ولا عيبا إلا سترت، ولا دينا إلا أجديت، ولا مريدا إلا شفيت، ولا ميتا إلا رحمت. اللهم اشفي كل مريض محركم ليت. نسألك فيل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. وإذا أردت بعبادك فتنة فقبل ما إليك غير فتنة ولا مفتونين. اجعل خير أعمالنا كواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك. إيشرنا في زمرة نبينا وتاتل حبيبنا على مرنا حودا، ولا تحرمنا أجرا ولا تفتينا بعده. اجعل جماعتنا هذا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا شكيا ولا محروما. اللهم اسقنا من حول نبينا وبيده شريفة سودة مريئة حميئة لا مظلمة بعد وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A yau yammaci na Asabat 22 ga watan Ramadan, shekara 1443 jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna darare mafi albarka, muna kwanakai na ƙarshe na wannan wata, muna dararen da ake tsammanin wata Lailatul Qadr. Allah sa mu dace. Wanda ya dace da 23 ga watan 4 shekara 2022, wata na albashi, a tafsiri da muke gudanarwa na Alƙur'ani mai tsarki a wannan gari na mai albarka na Gashuwa, bayan sallar tarawih, muna roƙon Allah mataimakonsa. Aran ma makamance ba, jiya mun kwana ƙarshen suratul Hashar, sura ta 59, muka zama kwana akan aya ta 17. Yau za mu ƙarasa mu ɗaura wata sura gaba da izinin Allah ta'ala. Jiya mun kwana a rama, yau za mu taka ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wal
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yanzu bo shi ne ka gama.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. واتقوا الله.
Allah sarki.
إن الله خبير بما تعملون.
Jazakallahu bi khair. Idan ka nemi Aisarut Tafasir da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kunni imani, ittaqullaha wal tanzur nafs, rai ta yi tsokaci, rai ta kula, ma qaddamat ligadin, abin da zaka aikata don gobe. Ay kullu ahadin yuqaddimu al-yawm al-qiyamah min khairin wa sharr. Duk dan adam yana aiki da zai gabatar na alheri ko shiri dan kiyama. To Allah ta'ala sai faɗakar da mu'minai, ya ce to ku ya ko nan imani, ku ji tsoron Allah. Rai yayi dubi abin da ya aikata dan gobe liyawmal qiyama. Don Allah ku saurara karatu. Duk abin da zaka yi idan baka gyara lahira baka aiki ba. Wallahi aram. Yanzu kuna gani muna tare mutane, in ka ji yau babu su. Yanzu ku duba azi arama. Yanzu da wa ana ba malamar gisho ba ne gahir mun fara mace man bello. To idan ka aikata aikin ƙwarai tun daga kabari, Allah zai haskaka ma ni'ima har yau mata daki. Wallahi karamaka Allah. Wal tanzar nafs, rai ta yi tsokaci, rai ta yi dubi, ma qaddamat ligadin, abin take aikata don gobe. Allah Musa ka tsoron karatu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah kabirun, Allah ba labarin ne wanda kuke aikata. Allah ya ci gaba cewa la takunu kallazi
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم.
Allah sarki.
أولئك هم الفاسقون.
Wala takunu, kada ku kusance fitar ke da wurin barin da'ar Allah, kallazina nasullah, kamar da suka mance Allah. Mance Allah shine mance hisabi, mance kabari, mance abin da ke gabanka, mance abin da ya faru gobe, ka mance Allah. Ai azabuhu fatarkuhu da'a, suka bar da'ar Allah allati yakdiha zikir, wanda ke hukunta tana shi. Fa ansahum anfusahum, to da suka mance shi, shi ma sai ya manta da su kawunan su. Ay yuqaddimu liha khairan fa adawul umara, suka bata ransu cikin barna, suka mutu, suka yi ga wuta. Nan nake so gane karatu.
Ka san kai kanka in kada ka kalli duniyar yau ba fa jannan lahira. Su ma Bello, matsalar muka samu a Najeriya yanzu, mutane sai suka mance me ma Allah ya ɗaura musu wajibi. Yanzu manya da ba su so a yi magana kwata-kwata a kansu, ya zama to kai magana kansu ana ganin ka kai baki. Yanzu lalan ma ciyan bane tambaye ka. Yanzu idan yana gwamna ko yana shugaban kasa, za fa kamun chief joji gabana in ce ni wani, ni wani, ina rantsuwa Qur'ani za daga ni musulmi littafin ne da shi, zan riƙe amana dokoki. Amma sai a waye gari sai a bar mutum sai mance abin da aka zaɓe shi a kansa, abin da aka sai shagala da wani abu. Yanzu tun yanzu gwamnati ta shagala da zaɓe kamar gobe zaɓe. Wallahi mala, tun yanzu wanda suke so su maye kujerar Bahara, ka gane, suna ganin kamar gobe za a yi mulki. Ba fa tunanin a'a menene wajibi a kai da ba wannan ba ne. Ba ta ina so ko gana ba ɗaya. Wallahi wasu suna ɗaukan wasu makiyansu, sai lahira aka san mutum masoyin ka ne. Me fa sukan ka fa me son ka ne fa. Wallahi me son ka ne. Wanda yake gano ma barnaka, wallahi makaunacin ka ne. Kun gane? Wallahi mai kaunarka wanda bai kaunarka duk kazanta kai kai daidai ne. Kuna ji abin da Alƙur'ani ke sa ya ce rai ke dubi fa abin take ta dan gobe. Yanzu akwai aikin gobe ana muhimmin dafa aikin gobe, mu abin da ke ajandar mu kawai mu samu mukami duniya mu ce kyau. Allah ce kar ka zama to kuma da suka manta da kansu, shi ma Allah sai ya manta da su. Fa ulaikumul fasiqun, wanda su ne fasikai, ai karijunan da'a, masu fita ga da'a. Kaga ga ce fasikanci a Najeriya mutane suna ɗaukan mazinaci kuma shangiya, ma'ana fasikanci kuruji an da'a. In ka fita daga da'ar Allah ciyamun ka zan fasi, ba sai ka sha giya ko kai zina ba. Shine karijuna an da'a Allah. Wa ma manittaqalla, amma wanda ji tsoron Allah, wa ma nasihu bai mance ba, bai mance shi ba. Waƙaddam nafsihi, ya gabatar wa kansa, wa hum min ashabul janna, suna babu aljanna. Summa qarana baina farqaini, sai Allah ya hada tsakanin ɓangaren nan biyu, wayanda suka fifita lahira da wanda suka zabi duniya. Sai ce la yastawi ashabun
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
La harfin nafai. Yastawi fili mudari'in marfu'un damman muqaddara, ashabu fa'il marfu, ashabu fa'il marfu. La yastawi har abada ba zama daidai ashaban nar ma buta wuta ƴan wuta wa ashabul jannati da ma buta aljanna har abada. Sai Allah ya ce ashabul jannati ma buta aljanna humul faizuna, suna masu samun rabo, ay najuhuna masu tsira, haisu istamkalu nufusu ne suka tabbatar da kawunan su, fastahalu janna, akalta musu aljanna. Ulaika istamalu ko nufusum shine suka aiki dan kansu, fiha ma ko fi mahanati, cikin karewa, wa shahawa da shawai, fastahiqun nara, su suka ci wuta, su sha'awar duniya ita ɗauke su kai. Wa man sama daga nan raqqa wala dafis dilali an asabinal malikiya, daga nan ne malika suka ɗauko da wannan aya al'anna muslim, shi ho musulmi la yaqtulu bi kafir, ba aka shi dan ya kai kafiri, illa fi gillatil haraba, sai ta wurin kisan gilla, sai ta wurin kisan ta'addanci, nan ba ne musulunci. Shine magana da ga muku da ka gane. Yanzu ba mu yi magana kisan amdin ba, kamar da muka ce ka kashe mutum ta hanyar gangancin nan, to ko da magada ba sai da ba a kashe ka. Ai guda ne ya ce annafsu bin nafs. Amma an ka kashe mutum ta hanyar gilla, ka kashe mutum ta hanyar haraba, nan ba a maganar musulunci. Menene kisan gilla? Kamar ka zo ka ɗau makami ka daddatsa mutum haka siddan, irin wanda bawon Allah ne na Kano wanda Jafa ya same ya daddatsa yarinyar nan. To yanzu komun arnancin mutum kamar wannan ba magana shi ba musulmi ne, kai ma za a kashe ka. Ba magana.
Haka siddan kawai da niyya ka ɗau makami ka kashe mutum haka siddan dan neman dukiyarsa ko dan wata ma'ana wanda kai ka santa, nan ba a neman afuwa kai ba. Ba magana shi ba musulmi ba ne ba. Sai haraba. Haraba kuma shine kisan ɗan ta'adda. In an kama ɗan ta'adda yana kashe mutane, ba a ce ai arna ya kashe, kisa kawai. Allah ka sa wani imani. Yace walam manna hal kalam, walam manna ta'ala kalam, yanda Allah ya ƙara dance alamantar musura, abin da sura ta kunsa mihukul ilahiyya na hukunci kadai kai Allah. Kaifa hayya qulub, ya aka shirya zukatan muhajirin, muhajire wal ansar da mutanen Madina liqubul haqqi, karɓan gaskiya cikin lokaci mai tsanani. Ba mun yi magana ba? Wa sabaru, suka yi haƙuri hatta fata Allahum, har Allah musu budi, wa gana mu yan musu ganima da dukiyan kafare ala gayar haulin, ba ma da wata wahala gare su ba. Wancan dukiya ta Bani Nadiri, wala quwwata, ba da ƙarfin su ba. Warafa min ba'di, sai na ba su kai daga da koyi da su. Wa zalaman kaza, sai Allah ya kunyatar da wanda ya saba musu cikin sauƙi da azaba baina an yujubbu ala man lahu adnal aqal, wanda yake da ƙarancin hankali ya girma zancen Allah cikin ɗara Allah. To sai ce law anzalna hadha alquran.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Allah sarki.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Qur'ani ne Allah yake magana akai. Da Allah ya dubi jirowar mutane ga Qur'ani. Yanzu ba ga mana karanta Qur'ani ba? Sai Allah ya buga wata misali. In ka nemi tafsiri Ibn Kasir ƙarshen ne ya ce qulu ta'ala mu'azzimul Qur'an. Allah na girma sha'anin Qur'ani. Wa bayyana ulu qudrati, yana bayyana daukakar Qur'ani. Wa innahu yanbaghi an yakhsha lahu alqulub. Ya kamata zukata ta kaskanta ga Qur'ani. Yace me dalili? Yace law anzalna hadha alquran, da ce wannan Qur'anin Allah ba mutane turowa ba. Ba aljanu ya turo ba, dutse ya turawa. Dutse ga Qur'ani. Inji Allah. Kuna ji wani karatu? Allazi wa kalamuna, wanda zancen mu ne, mushtamilu ala kuma tare da gaskiya. Shi ba Qur'ani zancen Allah ne. Yace ala jabalin, kan dutse, wajala fi tamyizan kal insan, la ra'aytu kashan, da kaga dutse yana tawaru, mutasaddian, yana kaskanta da kai, yana narkewa, mushafaqan, yana tsoro, watarka sulba, yana bar wannan kauran nasa, wal qasawa, da bushewa tasa, yana narkewa shi dutse. Min kashe tala saboda tsoron Allah. Dan Allah kaji Allah ne yake faɗa wannan. Yace wannan Qur'ani da ake karanta ake bujirewa, ya ce da Qur'anin nan Allah dutse ya tura ba, da dutse ya tawaru, ya kaskanta da kai, ya narke, ya samu kansa cikin ba hayyacinsa ba, shi dutse. Allah ka cika wannan imani. Wa tilkal amsal, wannan musallai madhkur cikin wannan sura cikin tabbatar da gaskiya ko wa yazhaqil ba'i da tunkuɗa barna, nadribu halin nas, muna doka su ga mutane, la'allam yatafakkaruna, tsaman da sawa zantu wa yu'minu su imani. Don Allah ku saurari karatu. Qur'anin nan Allah ce da ya sauka da kan dutse, wai ma'ana shi Allah yana ganin rashin bushewar zuciyar dan adam. Chama wai dan adam nan wani irin halitta ne shi? Yanzu ku do mallan zaman mu nan a bana magana na muka wanda Qur'ani ya nuna mana. Sai ka tarar da Qur'ani yayi damun mun yi hagu. Yanzu malam kai kake magana. Dan Allah ciyama. Wani sai wani abin na tsaya na ji wahayin ji kunya wallahi. Allah kunya nake ci. Yanzu ciyaman an banda kasan nan tamu a ce irin wannan karatun muke yin sanan. Mu zo muna neman taimako naira 30,000 mu girme ba. Kai nake tambaya fa kullum kun sauran magana fa. Wallahi man bello wannan karatun muke a kowane birnin da za a yi shi. Ko ana shakar haka. Kai nake tambaya. Yanzu a ce wannan karatun a ce za a taro wanda suke wancan lungu, wanda suke wancan lungu, wanda suke gefe nan, a ɗauki fili ɗaya babba a aje a ce a birnin Kano kake karatun nan, ko birnin Kaduna ko na Abuja, wallahi za ka kalli karatun nan. Ko kana shakar wannan? Eh? Sannan duk malantar mutum ba fa alfahari ba. Sai dai ce kai na ɗara malama, bai sai ce malam bai karatu bai bincike ba, bai sai faɗi wannan. To.
Sabani Allah Qur'anin wace waraka ya ba mu? Ba waraka da ya ba mu. Ba waraka da ya ba mu. Allah fa yake cewa ce da wannan Qur'anin ya sauka da kan dutse. Wai ka sama nake nufi? Da halittar Allah ba mai tsaurin dutse. Domin dutse ne zaka yanzu ka dole su dutse ne dutse zaka same shi an ce yayi kara 2000 ka same shi yadda yake cikin bushewarsa da kekeshewarsa bai canza komai ba. Ma bello. Allah ka ce wani bani. Walamma wasabata ala alquran, ya anda Allah sabata qur'ani bil azmi da girma wa ma'lumin da ilimin maka da ya tara anna azama sifatu tabil lil azam, girma sifa tana bi ga girma. Ka gane al mawsuful atba zalika bi wasful azima, saka biyar da sifa mai girma ta Allah kenan, alladhi qur'ani kalamu da shi da mu qur'anin zancen Allah ne, tunda qur'ani zancen Allah ne kuma ba sifa ta kai shi, to sai aka ɗauko sifa ka sifa sai ce huwa alladhi huwa Allahu alladhi la
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Sarki Allah sai ta na kira da kansa mana. Idan ka nemi tafsiri Ibn Kasir kai mana ƙarƙashin wannan sura za ga sunan Allah ne 99 ya kasu. Shine aka dan balgato wasu kaɗan daga ciki. Cikin sunayen can na Allah 99 sai Allah ya balgato 15 ana. Yace huwallahu. Idan baka san Allah ba, Allah ne da ya suka da Qur'ani, kamar mai tambaya ke tambaya wane ne ne shi wannan Allah? Ka ji ko? Ai ma'abudu shine asire ce ai Allah huwa ma'budu bil haqq la ma'budu bil haqqi illa huwa. Shi Allah shine an bauta da gaskiya, ba a musa gaskiya sai Allah. Duk wata bauta da mutum yake a bayan ƙasa ba bauta Allah ke ba, barna ce. Sauran karatu. Duk bautar da aka yi a bayan ƙasa in dai ba bauta Allah ba ne, da kai da ake maza ɗaiɗaya kuke. Sannan ita kuma bautar sai haɗa sifa uku. Ita ta Allah. Ka bai cikar mala. Yanzu ka ga Kirista yanzu dubar sufa faroma mala. Za ka samu fasto ba baya zina. Shi dan ma ya nuna ma mai addini yake an dandake shi bai sha'awa. In ya riƙe hannun mace da hannun ka ɗaya ne, amma aikin banza yake yi. Shi ne abin da Jazairi yake faɗa na. Ma'abuda bil haqi allazi la ma'abuda bil haqi illa huwa. Abun bauta na gaskiya wanda duk abin da ka bauta ba shi ba aikin banza kake. To ita bautar kanta sai ya ɗauko. Na farko sai Allah ya ce ai. Na biyu sai ka bi ta da karantarwar manzon Allah. Na uku kuma ka yi ta da ilimi. Na huɗu ka yi ta dan Allah. Tukun Allah zai karɓa. Wallahi. In ba in aikin ka bayar da su ba huɗu ba, kai ma da yake da wancan aikin Kirista. Wallahi ko da na Allah ne kuwa. An samu ku saurari karatu na da Allah. Allah ya ce kai ga karantarwar manzon Allah. Kai da ilimi, kai dan Allah. Wa ma umiru illa liyabudullah mukhlisin. Ko ba Qur'ani fa dan wannan. Allah fa ya ce ai kai dan Allah ya ce an ji. Ga karantarwar annabin ta samu an ji. Da ilimin kai an ji, to baka yi dan Allah. Allah ka san wannan imani. Allah ka samu gama duniya lafiya. Shine Allah ya ce huwallahu, shine Allah allazi la ilaha illa huwa. Wanda babu ambota da sai shi, alimul ghaibi wa shahada. Masanin ɓoye da bayyane. Sirrin wala ka zama na ɓoye Alaji duk abin da ka zama da sai Allah wata sifa ce ta Allah fa. Duk duniya ba alimul ghaibi wa shahada banda Allah. Ka san alimul ghaib annaba ba sani ba. Wa shahada. Wani sai ya ce ma annabi ya san gaibu har musu ya zai. To an ka ce annabi ya san gaibu misali na ji na yadda, to a ina? Wata ni abin da har yanzu nake shan wahala malam, ku kuke bani wahala malam. Ai harkar duniya ma ya kamata ka bani dalili. Ko bani ga ba mu dalili mu ma mu dinga musar shi dan. Annabi ya san gaibu, eh na yadda, to a ina ka faɗa? Shi Allah ne ya ce annabinsa ya san gaibi, ko shi annabin ne ya ce ya san gaibi, ko ku kai ne kashata, ko magana ce wanda ka jiyo ta a titi, san ma iya kawai. Alimul ghaibi wa shahada. Law kuntu alamul ghaib lastastatriyar kai ko ba ka bana wa ma masane su. Magana ba ta gare.
Jibril ya ce manzan Allah aka birni anisa'a, ya manzo ya Muhammad, abin da ke roƙonka da shi, ka ban labari tashi kiyama ne shi za a yi. Yace mal mas'ulu an habi a'lam min as-sa'il. Malaka duba darajar nan Musa. Wa kallama Allah Musa ta kalima, shine namba na uku. Banda manzo Allah, banda na Ibrahim, ba mai darajarsa. Suka tafi yawo da kidiri, ya kashe jariri, ya daga katanga, ya fasa jirgi, sai ce haza, in ka koma kai fa, ya ce haza firaqu baini wa baini sa'unabbi'uku bi tawilin ma lam tastati alayhi sabr, amma safina, amma aljidaru, amma algulamu. Wake ga Musa dan bai sani. Malam ko ba kan kula lafiya. Bai malamin nan sai ya ce ma ai malam wannan malata kuke so mu yi ta, malam mai za mu yi ta ban kuna so. In ita kuke so sai dai kuma ba za mu yi kuma malam. Ka san wai mutane zai ce ai wannan malata ta ciwa ciwa a ji a damfare yan duniya, in ita za mu yi za mu ci kuɗi, amma babu ita muke so fa. Sai a ce ai an goro ba shugaban kasa kake ne ba, sai a kama na ce to Tinubu riƙe malamin nan. Shugaban kasa sai ka yi ce to Tinubu in baka zama shugaban kasa ba ba har ba zina uwata ta haife ni. Ni na to sai ibo miliyoyi ba. Akwai abin da zan maka in baka zama shugaban kasa ba, zina uwata ta tafi. To ina malikal mulki tutal malka man tasha'u wa tanzu'ul mulka man tasha'u wa tazillu man tasha'u bai da kalkairi a ina yake? Allah kai nake tambaya. To kaji dalili. Ita ce malanta mala. In za ka ɗau wancan malantar to yanzu fa ba Saudiya ba, ƙarshen China ma sai ka amma za ga mutane gaskiya kai maki ne. Kwa san mu gode da muke Allah ta'ala ko muke tausaya musu. Wallahi malam chama ni ka sama nake da tabbaci na ya ga muku tun a fada. Ni in mutum na ga na cutar da shi a karatun nan, ni kare yafe mu. Allah mana hisabi da shi. Wallahi duk wanda yake ganin a wannan karatun na cutar da shi don yana mai mulki, na cutar da shi don yana mai kuɗi, na cutar da shi don yana ɗan siyasa, na cutar da shi don yana ma'aikaci, na cutar da shi na talaka, don Allah ba na neman yafe wasa. Mu haɗu gaban Allah. Wallahi, ni na iman da wani, yadda na imani zan mutu, ne imani masami, wallahi ba neman yafe warka. Wallahi ba na neman yafe warka. Ka sa Allah na ga maka. Wallahi malamu kai da wani ka. Wallahi ka yadda. Kuma fa ka san ziyar ba ne mai daka wa. Wallahi ba ne mai daka. Ko ka yadda ko kada Allah saka. Wallahi Allah ka yadda. Wallahi yadda. Allah ya kawo mu ƙarshen zamani. Kai magana ta ƙare. Alimul gaibi wa shahada. Malaka ji sifar Allah fa. Kai ka ce ka san gaibi, shi kuma Allah shine alimul gaib. Sirwale ya ce huwar rahmanir rahim, shine mai rahama nan duniya, mai jin kai lahira. Shi rahamaniyar Allah ta wasi kowa, zai ba kafiri zai ba kowa, amma rahimiyarsa sai ga mu'mini. Ya ci gaba ce huwallahu alladhi la
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
Siffa ce ta Allah ba aka balgato wasu. Huwallahu, shi Allah ne da ya suka da Qur'ani da yake can an daura dutse zai fashi, ya ce shine ne alladhi la ilaha illa huwa, wanda babu an ya sai shi. Ka san la ilaha illa huwa, duk bautar da kai ta duniya an ba ta saka yi bauta ba aikin banza kake. Na ga maka riƙe wannan karatu. Kun fahimce ni? Ba na ga muku yanzu yau kaji zaka yi umara, kaji zaka yi aikin haji, a sallah biyar zaka yi, azumi zaka na ga masa da su ba guda. Allah ya ce ayi ga karantarwar manzon Allah, kayi da ilimi kayi dan Allah. Ita na aikin Allah fa kenan. Shi ko aikin na ba na ba Allah ba, nace shi haba an mansura ne. Duk wanda ka boce shi in dai ba Allah ka bauta ba, to aikin banza kai.
Ayat da kirfa wannan ya ce man yaftagi ghayr islam dinan falan yuqbal minhu wa fil akhirati min al kasiri. Gobe kiyama ka tayi to ka wahala banza ka. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Shine Allah wanda ba mota sai shi, al-mulk, mai mulki. Kaga shi Allah mulki ma bai masa. Ka san ma'anar mulki? Duk mulkin dan adam ai ƙarami ne akan mulkin Allah. Saboda kai mulkin ka kai kanka, ka san ma'anar mulki? Kana mulkin Allah ga dama sai ya riƙe ma kashi ma take fita kace da yau fa sai kun taimake ni. Dan bayan gida ki zuwa ma. To banda wannan ga Allah. Al-Quddus, mai tsarkakewa ko mai amintarwa, ai dahir amma la yaliqu bihi, tsarkake ki da mun da bai dace da shi ba. Assalamu, mai aminci, zu salamin da kasi, duk wani abu da kasi tawaya ne to Allah ya rabu da shi. Ba mantuwa, ba gajiya, duk abin da kasance na kashi ne to ya dauku ga Allah, shine salam. Al-mu'min, mai amintarwa, ai musaddiqu risala bi haqi, mai gaskata manzi. Al-muhaiminu, mai tsarewa, ai min hamini ya haminu kenan, idza kana raqiban ala shan, yana gadin wani abu, ai shahidan ala ibadati bi amalin, yana halacce yana kallon ayyukansu. Al-aziz, mabuwayi, duniya ba ta faɗa shi. Al-jabbar, mai jin kai. Juburu shine annabi ke cewa shi fa girman kai da jin kai rawaninsa ne, wanda ya nema to kamar ya nema kokowa ne da Allah. Shi Allah mai girman kai ne, Allah mai jin kai ne. To an kai girman kai to ka nemi rawanin Allah ku naɗa ta. Almutakabbir, mai jijin kai, amma la yaliqu bi gamin da bidatin shi ba. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Nazaha nafsahu, ya tsarkake kansa, amma shirku ne bi da mun da ake hada shi da shi da wani, shi Allah marki ne. Ya ci gaba ce huwallahu al-khaliq.
Huwallahu al-khaliq al-bari' al-musawwir, lahu al-asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim.
Malaka kana jin Qur'ani ma? Malaka kana jin Qur'ani? Huwallahu shine dai Allah nan, al-khaliq, mahalici, albari, wanda ya kage halitta. Watan kaga zaka yi halittar abu, zaka kirkiro abu, to kirkirowa, ka san kirkirowa bai gani wurin wani ba. Shine mai halitta kuma shine mai kaga halitta. Ay mun shaw ko mimbarin wa huwa turab. Al-musawwir, mai jujun lamari, ya ce lahul asmaul husna, yana da sunaye kyawawa, shine 99 99. Alwarida bi hadis, hadisi ya rawaito su, allati la yaduhu biha ahadan, wanda mutum ɗaya bai riko da su illa ahsana lahu biha, sai ya kyauta da ita. Wal husna muannatha ne na hasan, ayyusajabu biha lahu, Allah bai karɓa masa. Idan ka nemi tafsir Ibn Kasir ƙarƙashin wannan ayan, ka ɗauko dan Kasiru ya kama wannan sunan 99, ka koyi balaguro ka koma ta. Yusabbihu lahu ma fis samawati, abin da ke sammai bakwai da ƙasai bakwai, yusabbihu lahu, suna tasbihi gare shi. Kaga na ga muku yusabbihu fi'li mudari'un, sabbih fi'li amrin, sabbaha madi, suna tasbihi gare shi, watan ba tsayawa. Don shi yana ba da ma'anan hadir aw istiqbal. Wai ka lura mun sai ka mudari a nan, abin da ke sammai bakwai da ƙasai bakwai yusabbihu lahu, ba su tsaya ba. Ai ɗau'an wa karhan, cikin da'a da kiya. Ka san ki inuwa take hutuwa, tasbihi take. Baka saka ce inuwa na ka ta hutu ba, ba inuwa ka tana hutuwa ba, ko ta kafiri ce gangan jiki bai, amma inuwa sa tana yi. Wannan bayanar inuwa take tasbihi take wa Allah ta'ala. Shine Allah ya ce, amma Allah ya ce da da'a da kuma dole. Wa huwal aziz, Allah mabawaye ne, alhakim gwani. Ka san ma'anar aziz? Duk duniya ba mai fada da Allah. Haki ba mai fada da Allah. Idan kowa zai wa Allah tawaye to ba fada da shi. Sannan hakimun kuma duk abin da ya tsara shine daidai, ba a mar gyara. Shi Allah ba mar gyara. Taqaddama awwaluha fa katamat biha, ta fara da farko haka kuma ta rufe ita.
Washtamala ala da mai taru bisa dalilai na buwaya da hikima wannan da nasarar mu'minai da tauye kafirai. Suratul Mumtahana.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dan madaniya ne surorin kwana.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Mamela kana ji karatun nan? Wani musulmi ne na Allah badari ya ci amanar addini, Allah ya jawo rigarsa. Ka san wani zai iya yana cikin tafiya sai ya samu jarabawa. In Allah ya taimake shi sai ya da hanya. In kuma Allah bai taimake shi ba ya tafi kenan. Ka ta jaraba dole ta samu dan adam. Duk wanda yake tana ba zai samu jaraba ba, ƙarya yake. Wallahi malam, a wannan ƙasa tamu in kana malanta ka kowa yana cewa ba a kuka da kai ba ya karkato ba malantar Allah kake. Wallahi na ga maka yadda da haka. Saboda ka san dalili, mutane guda biyu masu rayu daban-daban. Duk lokacin da ka nuna kai bu wani a wurin wani laifi kai. Yanzu kai kake magana kwanaki sha ma. Ni ka gana maganan mutum ba ina magana sa ba ne akan zatiyar siyasarsa. Ina magana akan abin da ne ko da makiyarsa kuma zai faɗa. Yanzu lokacin da muke magana akan Buhari, ai aibin da muka bayan Buhari da shi ake bin, amma ban faɗan alherin ba cewa ga alherin kuma ka faɗa akan sa. Ko kuma ta wani karatu yanzu da muke cewa Buhari bai yi sata ba, ba ɓarawa ba ne gashi ai ba faɗa wancan bagima, amma kuma wancan din na ga ma ni ba wai kai ba, duk wanda aka ce ni na faɗa magana ni ba na so yafe mu, wallahi ba na neman yafe wasa, yafewar ba na so kada Allah ya safe mu. Wallahi mala mu je gaban Allah ya kunye ta da ni abin da ne zaba kenan, mu je gaban Allah ya kunye ta da ni, domin ni abin da nake da tabbaci. Malam bare ga maka daban da wani yaro ya ga mu, ya ce malam, ya ce na'am, ya ce wallahi a ƙasar Bade in ka ga mutum yana kar ka ba mutumin Allah ba ne. Wallahi yaro ne dan uwan ku babban mutum ya ga mu wannan. Yace in dai dan ƙasar Bade ne kaga yana ya kar ka, ya ce wallahi ba mutumin arziki ba ne, akwai kaikayen da ya ɓoye a kirjinsa. Wallahi malam, duk wanda kake ji suke ihun fa almajiran mu, in dai a ƙasar Bade mutum ya rayu, billahi alazim la ilaha illa kuma ga harama Madina ba ci samu ba. Wasu ba kwana 10 suka fara mun far sun haukace ma, wasu haukar malanta mata kama su. Allah aka maka Allah, mutane sun tunzura mu, sun tunzura mu, sun tunzura mu, wai mu faɗi magana muka ce to ai mu mun fara da mutum balle mu daina da mutum, ban fara ba ai. Sai mutum ya gama ya kar ka ce kai ba na ƙwarai ne, sai ɗauko almajiranka. To in me aka yi Man Bello, ka ce ni ba kowa ba ne, sai kai da ka gama sai kai ganka da yan ga mutum da Man Bello ko ga da mala da kuma ni ya ce ba kuma nake. To duk ƙarancin fahimta ta, duk ƙarancin imani na na bi wancan, wallahi na bi shi. Abinda kuka kasa fahimta, wallahi malamu, inda duniya nake nema ba zan yi wannan karatu. Ka ji na rantse ma da alqur'ani ido 60 sai kai mala da mun ta muka nan fa da kai mun fa tafi, sai dai ka ba wani shaida kai. In zan zauna ƙasar Bade don in nemi suna, to wurin wa zan je nemi suna? Ka gaya mun wurin zan je. Zango zan je ce gani na zo, ko ka tuzu ko sabon gari, wurin waye ne zan je? Ka gaya mun wurin wannan.
Wallahi malam, da ko screen za a yi, kaga wannan karatun da muke yi, in kaga ana kallon wannan live video ɗin nan fiye da namun nan, to a babban birni ne, kuma koyi bincike. Wallahi koyi bincike. In dai kaga manya na ganin wannan karatun, wanda suka kai kololuwa suke ganin wannan karatun a ce yafi namun nan, to ba irin ba mu da sa'a. Ba mu da sa'a. To da wa za mu je mu yi kokowa malam? Ka ga mu da wa za mu je mu yi kokowa. Man Bello, mu ce kowa yi ba. Ba da wa za mu je mu kokowa? Mu kuma mun ba kowa matsayinsa, mu ne ba mu ba mu na ba. Mu ba kowa nasa. Abinda na nuna gino mutane ba su fahimta ba. Wallahi Alhaji, in za mu yi irin wannan karatun na fadanci da neman duniya, ni gashota mun kaɗan. Gashota mun kaɗan. Wallahi malam, kai da wannan. Malam, na tafi Abuja 1998 ko 97. Ka san lokacin ba fara siyasa ba? Akwai tafkakken masallaci, aka ce malam da Allah zauna nan maka karantar da mu. Mutane suna na har yanzu, ka tambayi wannan almajirin mu na angon. 1997 aka ban guri da makaranta da komai, mu zauna makarantar da addini nan 1997. 1997. Wallahi malam Abdullahi, kai da wannan magana. 2005 an ba ni dama in je birnin Yola. Guri famuna aka aje mun ba dinga wannan karatu. 2008 lokacin da muka baro nan, su mutanen hoto da suka ce mu zo mu zauna nan Hotoro. Kaga cikin birnin Kano masallaci ya kai huɗu wanda ni na kai liman yake sallah. Kaji Allah na mara musu mutum ya kai masallaci huɗu. Duk wannan guran nake gama inda zan je in zo na an yi karatu a ƙara wata naira miliyan 10 ta ga aljihuna. Allah na mata bacci, kaji na rantse maka. Kuma zan iya yi ba mutum biyar mu tafi umara da su. Kuma nabi malam, babban mutum zai kira ni. Kaga banan nan sai ce malam ba ka da khalifa da zai zauna riƙe makarantar ku ta umaranci an gura ku barin makarantar da mutane. To wani umaran ma ɗaya kowajin ma a ƙuƙuta ke so ya je sauke ta dawo. To da wa zan yi yaje ya faɗa? Kai ne fa aka ce kai sarki ne, aka ce to wancan lawan fa ya dame ni. Ka mai da kanka baya ko ka ci gaba? Wai sarki ne yake cewa zai faɗa da lawan. Wane lawana nan fa yana taka ba fa ake fa lawan fa. Saboda to ina sa annabi wale fa su. Su wai sa nan ainihin. To mu kishin ƙasar Bade da kishin Roman Musa wallahi shi ke rabu. Idan mun ji mun kalle ku irin ku ina samu sai mu ga yanzu ga wannan Nuru sana tare mu da shi. Tare muka yi joba ko ba tare muka yi Jakusko ba? Sabu ta kwana duk tare muka yi Jakusko ba. Yanzu Jakusko nan gama mu zuwa yanzu shekara nawa ne? Gama kawai shekara nawa ne yau? 98 ba mu gama. Alaji yau fa shekara 37. Ma Musa ko da gyara. To in na juya yanzu duk sauran guraren na je karanta ba zan ce to wannan fa ina ma gidan ku yake ba isa ba. To shine nace ni kwara in zauna a ƙasa ta amboce jama'a. Wanda kuma yake ganin na cutar da shi in dai a wannan karatun ne, dan Allah ka yafe mu. Ba ma na neman yafe wata sa. Wallahi ba na yafe masa. Mu je gaban Allah, Allah fitar mu haƙƙin sa da na ɗauka nashi a karatun. In kuma na ne ya bani. Wallahi garau kallahu. Suratul Mumtahana. Ka san ma na Mumtahana? Ka san ma na Mumtahana? Jarabawa. Ka sa akwai exam. Ba fa exam ba, akwai test. Jarabawa. Wato wani mumini ne na Allah ta Allah jarabe shi ne Allah ya kama na ayar ita maje ita. Kaga don suran Madaniya, ita Madaniya ce. Duk wani wannan suran masu sarƙaƙiya malam, duk suran Madina, duk amani da aka bi su. Kaga yanzu malabas, wannan sura ta Mumtahana da wannan ta Hashari wanda muka yanzu ka gama ka bata da Mujadala, wanda duk amari da su duk surori ne wanda a fadar manzon Allah aka zo abu ya faru. Wannan Mujadala na ga ma wannan mata ta zo ta nemi yanci ta ba mata yanci a fadar manzon Allah a Madina. Wannan Hashar Bani Nadiri suka ci amanar Annabi, shi kuma wannan sabi za ku ji bayanin sabi. To idan ka nemi maragi Yace hiya madaniya wa ayat wa ayyuha wa ayyuha wa ayatuha wa ayyuha kilahuma mustawiyan. Imma taqulu wa ayatuha aw wa ayyuha. Ayoyinta 13, 13. Nazala ba'da al-ahzab. Man bello ta sauka bayan suratul Ahzab amare Qur'ani. In ka nemi Safwatut Tafasir na Aliyu Sabuni, ya ce hadhihi sura karima min surar Madina, na cikin surorin Madina allati tahattamu bi janib tashri' wa tahimu ɓangaren shari'a wa mahayur sura yadur hawla al-fikra. Fa ya ce nazalat sadr hadhihi sura, farko wannan sura ta sauka akan ko Hadibu bin Baladaha hina kataba kitaban, wani sahabi na cimar Hadibu ya ɗau wasiƙa ya rubuta ‘'yan uwansa na Maka, ya tona asirin musulunci don ya faɗakar da su. Shi ko musulmi ne Badari, yana cikin manyan kasan asabai aka ce kai Badari ne ba, kana da mai ba, kaga shi Badari yana da wani matsayi daban a cikin sahabbai. In an ce bayan zaman tuka muhajir, bayan zaman tuka ansar, in an ce haza Badari, to wani rank ne. Amma duk da wannan sifofin nasa ya ci amana. Shine Allah ya ce to a jawo shi a natsar da shekara bare tafi dawa karama. Ya Bismillahir rahmanir Allah mai rahama mai jin kai. Sai ce ya ayyuhal ladina amanu. Wannan aya mun sha mai tali irabanta. Ya ƙone imani, la tattakidu aduwi, kar ku riki maƙiyina, wa aduwakum, maƙiyinku kuffar, awliya, masoya. Irin wannan aya sai mutum ya ɗauka sai ya jefa ta a siyasa. Ba ta lalata. Kazan waɗansu yanzu wani siyasa, yanzu wannan ayar barka yin siyasa ta zo, sai a ce ma wanda ya zaɓi Obasanjo kafiri ne. To ai ta ma demokaradiyar kafirci ce gaba ɗayanta ba. Ba to a kafirci ita demokaradiyyar gaba ɗaya ba kafirci ba ce ko musulunci ne? Kai nake tambaya, kada kana nasi baka bance na ma samu watan kaga ana wata ana ma zabar gade. Wai mutum sai ya ce maka in ka zaba Kirista kai kafiri ne. To ita zaɓen na musulunci ne? Ita siyasar kanta ai kafara siyasa ce ko musulman siyasa ce? Kai nake tambaya ba kar ka yi wannan yuniki ko ta zama musulma. A kai nake tambaya, kai malam. Yanzu irin mulki a tsarin Najeriya, in Nigerian constitution, ita wannan jam'iyyu suna ban tsarin constitution ɗan ƙasa ne. Yau idan Allah ya ɗauke Muhammadu Buhari, za a rantsar da Osinbajo. Bai wannan baya ba? An yi ko bai ba? Yar Ado da ya mutu ba rantsar da me kawo Goodluck Jonathan ya zama shugaban ƙasa ba? Yar Ado ba ne ya mutu? Ko ka mance ne? Ka tuna wannan? Ai na san shekarun ka bai kamance wannan ba. Eh, to da yawa za ce a tunda kai musulmi ne ga tsarin da zaka tafi da shi. Yanzu sun fanta ba sun karɓi minista ba. To in ya je majalisa zai ce to jama'a ku dakata, tunda ni malamin addini bari mu da muku hadisi. Sai dai ya wuto can masallaci ya ce yayi magana hadisi, amma ba a majalisa ba wallahi. A bai san wallahi. Ya ce ni a matsayin Pantami ni minista ne Buhari, tunda kun kawo ne yanzu ni fa da Qur'ani na zo. Wallahi ranar da ya bar majalisa. Ko kana musun wannan? Kana gani fa zo sai a wasu sanata haka. Eh? Sanata bare yana zaune ka zo. Ko ba gani ba? A garin galla. Sai mutum ya duka. Alhaji, ko shi ma duk musulunci ne? Kai nake tambaya, duk musulunci ne wani? Ku ne yaudar kamu da Allah. Ai daman demokaradiyya ɗin ai ba Islam ba ne. Da Kirista da Musulmi a wurin demokaradiyya duka ɗaya ne. Mu daina yaudar kanmu. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanni imani, la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya. Kar ku riki masoyina masoyinku, maƙina maƙinku masoyi. Yace tulquna ilaihim bil mawadda, to suluna kuna jeba musu soyayya. Bainakum wa bainahum ba'da an azharu lakum adawa, bayan sun bayyana muku kiyayya ga imaninku. Li imanikum, da imaninku dai. Ay la yaliqu bikum, bi dace gare ku. To bari ka je karatun abin da ya sabbin nuzuli. Yace zalika musali, wannan misalan maruwai an ruwaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ƙasa da gazo ahlin Makka. Annabi yayi niyya ya shirya ya je fada mutanen Makka. Fa marhu ila sabi, yayi umarni zuwa ga sabansa. Warwaya ko da sabansa wawara ko sai wara da waninta. Wara shine kamar yanzu idan annabi zai je yaƙi guru sai ce gidan zaji bi Hunain, sai wara da Hunain. Fakata ba haɗi butu, shi kuma Hatib wannan sahabi ne babba, sai ya ɗau takarda sai rubuto bin Abi Balta mamelo. Hatib bin Abi Balta'a sahabi ne shi, wannan sahabi Badar ne humala. Sai rubuta musu wasiƙa lamma law indahum min aulad, saboda yana da 'ya'ya can da iyalai mushrikai. Wa huwa halifun li Quraish min ahli Yaman, fa arada an yahfaza bizalika ahlihu, ya ne tura wannan sirri dan ya tsare iyalansa da Quraisha tare imaninsa annan kufarca su kafare ne, la ya galimun ba su rinja Allah da manzansa ba. Amma sai to wani asirin musulunci fassara da nabi kitab, sai wannan a bayani ya siruntu ga annabi mimman arsala mahu, ga wanda ya tura su, bi alamin Allah ta'ala, sanawa Allah gare shi bi zalika. Wa qabala uzur hadibu, annabi ya karɓi uzurin Hadib. Famana Allahu mu'minun, Allah da mu'mini bisa aiki da misalin irin wannan ƙauna tsakanin ɓangare biyu da bisa wannan dalili. Yace wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi, sun kafirci abin da ya zo muku da gaskiya, yini dinin Islam. Yukhrijuna rasul, sun fadda manzo, wa iyakun, da ku daga gidajenku, ko bitadifikum alai, da mai kusa ba ku an tuminu, da kawai dan kun imani, ai li ajil an amatu, saboda kun imani. Waja'alahu mudarin ko li bayan anna sifatul kufar mustamida bi nisan ila muslimina haisu wa haddu lizalika sabila. An tuminu billahi, dan kun imani da Allah. Mutalika bi an tuminu, ai bi imanukum billah, la li shanaka na Allah, ai Allah zai sai ku an tuminu bihi li kauni rabbukum wa kalikum. In kuntum karajtum jihadi, in kun kasan kun fito wannan jihadi fi sabili, dan hanyata, wabtiga maradati, kun fita da neman yardata, wajabu shar'i dalalai ma qablahu. To fa falima tatke zum awliya, don me kun riƙe su masoya? Tusirnuna ilayhim bil wadda, kuna sirranta musu soyayya, alhali wa ana alim ma akfaitum, ni ne fi sani da abin da kuke boyewa da abin da ko bayar. Wa man yaf'alu, wa man yaf'al ko wa man yaf'alu minkum, wanda ya kata wannan cikin ku, ai asrar wannan sirri na muwada na ƙauna, yakshubu akara musulmin, ya yaye labarin musulmai zuwa gare su, aw bi ai amala, ko wani aiki da zai taimake su didil musulmin dan zama kishe musulmai, faqad dalla sawa sabil, ya bata hanya madaidaiciya, akata tariqil huda, ya bace hanyar shari'a da daidai cin asali shine wasat. Ka banci karatun nan? Annabi da aka suka da sai a ci a kira Hadibu. Mala Hadibu ya zo ya zauna gaban sahabbai. Sahabbai kamar za su tare mu su ku ƙyale shi. Yace Hadibu, ka yarda? Yace ban yarda ba. Yace kana nan cikin musuluncinka? Yace ina nan. Yace ba da kai muka alƙawari ba guri biyu, kama alƙawarin Sakif, kamun alƙawari wannan Sakif ne inda sabai sabai suka zauna da kai aka alƙawari, ko daɗi ko ba daɗi. Me yasa ka tona asirin mu ga ƴan waƙa kafare? Yace ya manzo Allah, ina da imani ba mu iya cin nasara da kai. A jihadi. Yace ina da imani ba mu iya.